Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin Suratul Furqan. Idan Allah tabaraka wa ta'ala yadda, a yau za mu tashi aya ta 68 daidai cikin Suratul Furqan, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake lissafo mana zunubai manya-manya wanda duk mutumin da yake da hankali sai ya ƙoƙari ya kauce musu. Amma in kana da hankali ba, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana ce shi an yi bi qaumi ya'qiluna ne, ana magana da mutane masu ne masu hankali. Amma mutumin da ya rasa hankali, to shi kenan sai ya je abin da ransa yake so. Domin shi addinin ba a ce da kai lalle lalle ka yi kaza ba, amma ana ce da kai lalle ka yi kaza don ka samu tsira. Amma idan ka zaɓi yin wani abu wanda yake saɓanin kaza ɗin, to shi kenan kuma za ka ga sakamakon wannan aikin da ka aikata. Babu abin da ake takura ka yi a addini face an taimaka maka. Duk abin da Allah ya ce lalle ka yi kaza, to kana buƙatar sa a rayuwarka. Domin kai dai ka ganka a raye, amma baka san da aka halicce ka ba. Allah ce shi ya halicce ka tun farko ma, daga ƙasa aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sannan daga nan halitta ta canza, sai Allah tabaraka wa ta'ala kin halittar ɗan adam daga nutfa, shine ɗigon maniyyi, sai a halicci wani, sai a halicci kaza, sai a ta juya ta khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin ne sala. Allah ce halitta bayan halitta haka ake wa mutum. Duk lokacin da ake wannan baka sani ba, har baka sani ba ai. To wanda ya halicce ka kan nan ya busa maka ne rai, ka samu rayuwa, ya buɗa maka bakinka, ya sanya maka idanu, a nan naji Allahu ne ainai wa lisanan ne wa shafatain wa hadainahu najdain. Wannan wanda ya sanya maka idanu guda biyu kake gani, wanda ya sanya maka harshe da kake iya furuci da shi, wannan da ya baka zuciya da kake tunanin kaza ya yi daidai ko bai daidai ba, shi ne kuma ya tsara maka rayuwar da ya ce ita ce za ka bi domin ka tafi daidai. So tun da baka san halittar ka ba, shi ya san halittar ka, kuma halittar ka ya dace da hukuncin da ya ɗora maka a rayuwa. Wannan shi ne Allah. To shi sa aka ce wasu abubuwan da Allah ya ce dole ka yi, ana nufin dole ka yi su in kana so ka samu tsira. Abubuwan da aka ce don dole ka bari, abubuwan haramci kenan, ana nufin dole ka bar su in kana so ka samu ne tsira. Amma in ka zaɓi za ka yi wani abu saɓanin wannan, to kuma za ka ga sakamakon wannan shakwa ma calar da kai. Ita kuma sakamakon daga duniyarka har zuwa lahirarka, da Allah da ya halicce ka ne ce bayan mutuwa akwai kuma wata rayuwa. Bai kamata a matsayin ka na ɗan adam ma ka yi musu akan an mutu za a wani rayuwar ba, don baka sanya akai ka samu ba. Hatta mahaifiyarka baka san yadda ka samu ba, ita ne kawai ta ga cikin tana kumbura ne. Kuma lokaci yayi, Allah ce summa sabila ne yassarahu, sai aka buɗe hanya aka sauwaƙa shi, shi kenan sai gashi ka fito. Summa yukhrijukum tifla summa litablughu ashuddakum summa litakunu shuyukha. Sai ɗan adam ya fito da ɗan jariri, ana kallonsa sai ya girma, ana kallon kuma ɗan adam ɗin sai ya tsufa, ana ƙaunarsa, ana sha'awarsa, sai faɗi ya mutu. Ka an lai da bil amsi, kai ka ce jiya ba a yi shi ba. To wannan Allah zai ba mu labari, ya faɗa mana abubuwan da ya ce kar ka yi don ya taimaka ma. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما.
Allah tabaraka wa ta'ala da yake yaban mutanen kirki yace wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, waɗanda ba su bautar Allah su haɗa shi da bautar wani abin bauta wanda ba Allah ba na daban. Bi ma'ana la yushrikuna billahi, ba sa yin shirka da Allah da ɗai.
Shi Allah hukunci na farko da yake buƙatar ɗan adam ya riƙe shi ne, shi ya halicce ka, ba baya so ka ɗauko wani ka ce yana da wani haƙƙi irin na Allah. Domin ba wancan ba ne ya halicce ka ba, Allah ne ya halicce ka. Da haka akwai abin da yake buƙata na halittar. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa ne liya'budun. Allah ya ce da aljan da mutane na halicce su ne kawai don su bauta ma. Wannan bautar ita kuma ba a tarayya da Allah da wani da ɗai ba a yi. To wannan wani abu ne da shi wanda ya halicce ka ya bar wa kansa, ya ce kada ka bauta wani sai shi. Amara Allah ta abudu illa ne iyyahu, shi ne umarni, in dai bauta ne kada ka bauta wani sai dai shi ɗin. Kuma Allah ya buga maka misalai ka fahimci shi ya cancanci bauta. Me yasa? Duk wanda ake bauta masa ana bauta masa ne da abu guda biyu, ragaban wa rahaba. Domin ana kwaɗayin wani abu kuma ana tsoron wani abu. Duk kuma ɗan adam a duniya, duk tsoron da ake masa akwai lokacin da za a zo ba a jin tsoronsa. Duk abin da kake tunanin za ka iya bayarwa, ana iya zuwa lokacin da wannan abin ba za ka ba da shi ba. Kuma duk abin da kake tunanin za ka bayar, sai an wayi gari akwai abin da ya fi ƙarfin ka ba da shi, domin kai ba ka mallake shi ba. Shi kuma Allah ya mallaki komai. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya ba da komai. Kuma ya mallaki ranar tashin kiyama da ranar ƙarshe. Allah ya kira kansa da suna Maliki ne yawmiddin. Ranar sakamakon ma Allah ne ya mallake ta. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ga wata bauta da ita kaɗai za ka maka ka bauta wani. Shi ka duk wani abu da ke da ma'ana irin ta bauta ba ka yi wa wani in ba Allah ba. A matsayin ka na mumini ka fara tambayar kanka, wai Allah, wai menene wannan bauta? Shi sa idan kai kwamaca na kurakurai a rayuwarka, sai ka dinka yin wasu abubuwa ga wasu, kuma wannan abin ma'anar ta bauta ce. To shi da ya kamata ka fahimci me ake kira bauta, don kada ka je ka juya ta ga wanda ba Allah ba. To da kace wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, waɗanda tare da Allah ba sa bautar wani abin bauta daban, shi kaɗan nan da yake bautawa, suna bautawa Allah ne mukhlisina lahu din. Shi addinin tsarkake shi suke da shi kaɗai, shi ɗin ne dai kawai. Daga lokacin da ka ce Allahu akbar, Allah nan dai shi ne ma'anar iyyaka na'budu, Allah kai ɗin nan dai yake bauta ba wani ba. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa bayan wannan, wala yaqtuluna nafsan allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa kuma kashe rai wanda Allah ya ce kada a kashe ta, wanda Allah ya mutunta ta, wallahi sai idan ta yi abin da ya cancanci a kashe ta ta hanyar dokoki na shari'a, aka ce wannan yan a kashe shi. Domin Allah ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bil nafsi, mun rubuta musu wa katabna alaihim ko sauran to annan nafsa bil nafsi shi ne rai da rai, haka aka rubuta. Idan ka kashe sai kuma sai a kashe ka. Domin bai wani kun fil kisasi ne hayatu, shi kisasin Allah ya ce akwai ne rayuwa. Idan aka ce wani ya kashe an bar shi, wani ya kashe an bar shi, to aka yi wasa babu wanda zai tsira a duniya. To shi ta shari'a ta ce idan wani ya kashe, to shi ma a kashe shi. Ba wai ba a kwaɗayin ya rayu ba, a'a, domin in ya rayu kuma wasu rayuwan kuma za su samu matsaloli, sai aka ce a kashe shi. To shi mutumin kirki wanda ya fahimci Allah baya bautar wani wanda ba Allah ba. Ɗaya kenan. Kuma wallahi ba zai taɓa kisan kai ba. Duk inda ransa ya ɓaci ba zai kashe mutum ba. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta magana, yake cewa wallahi kada ka yi wa ɗan uwanka ishara da makami, haramun ne. Yace ta yi shaidani ya fincika makamin, sai ka je ka kisan kai a banza. Shi ba ko abokinka ne wai ka zo da mota ka yo kansa a mota, wai wasa kake, malam, ba a wasa. Domin daga nan shaɗe yake samun ne gaba.
Da wuka kana ɗan cukuna mutum kai gashi, wallahi ta yi shaidani sai ya yi mazaɗin wannan wukar, kawai sai ka ji ka burma mutum, sai kuma a fara inna lillahi ne wa inna ilaihi raji'un. To shi sa manzala ke cewa kada ka yi wa ɗan uwanka nuni da makami, kar ka nuna masa bindiga, a a a a a a, kar ka nuna masa wuka, a a, kar ka yi kansa da ne da mota, a a, kar ka ɗauki kokara ka ce sai in buga ma, wai wasa kake mana, ba a wasa da wannan. Domin duk wani abin da zai iya samar da kisa, shari'a ya riga ya katse shi, ce kada a yi shi. To shi sa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wala yaqtuluna nafsan allati harrama Allah, wallahi ba sa kashe ran da Allah ya haramta. Shi ne kada ka zo ka ce wajen kayi fushi wai sai kai kisa. Kuma sai ka rayu kai ma ka kashe mutum. Bar a tambaye ka da me ake yin jini. Ka san da ake jini? Ka san da ya ake jini? Shi sa safakin duba'i bala'i ne malam. Ka je ka zubar da jinin wanda baka ma san da me ake jinin ba. Ran waye san da me ake rai? Shi sa zaka iya ganin mutum lafiya kamar lafiya amma ya mutu. Wani kuma ka gashi ko ina ya bushe amma yana numfashi. Saboda ba a ɗauki ran ba. Kuma ran wanda yake mallakar da shi ne wa Allah. Yas'alunaka anir ruh, qul ruh min amri rabbi. Suna tambayar ka game da rai, ka ce shi rai daga al'amarin Ubangiji ne kawai. Wani al'amari ne Allah ne ya bar wa kansa saninsa kawai. To sai aka ci kar ka kashe mutum. Ba ka shirka, ba ka kisa. In ka ga an kashe mutum to illa bil haqqi, sai da haƙƙi na shari'a. Shi kuma mene ne haƙƙi na shari'a? Sai an kai mutum gaban kotu na shari'a. Ita kuma kotu ta tabbatar da cewa wane fa laifin da ya aikata laifin ne Kisa ne.
kisa.
Yana daga cikin babban kuskure duk yadda kai, wallahi kana yin wani abu amma za ka iya faɗa wutan jahannama. Kawai don ana zargin mutum ya yi kaza sai ku je ku afka masa, ku je ku ne ku kashe shi. Me za ka gaya wa Allah tabaraka wa tashi alƙiyama? Ita kuma shari'a, duk mutumin da kaga ya aikata laifi to ana ba shi dama na shari'a a kai shi gaban kotu, a yi tambayoyi ya ansa. In ya kasa ansawa, hujjoji suka ne tabbata a kansa, sai alƙali ya ce to wane ya cancanci a ɗauki hukunci kaza a kansa, amma ba kai da wane da wane ba. Taron al'umma wanda ake kawai da an zargi wane na kaza sai a zo ca a kansa a kashe, wannan ya saba shari'a. Me za ka gaya wa Allah ranar tashin alkiyama da kai aka yi tarayya aka kashe wani akan kana zarginsa da yayi kaza? Me za ka gaya ubangijinka? Kuma za a nuna kai gaban Allah tabaraka wa ta'ala a ce kun kashe wani, me wani? A'a, za ka fito ka gaya wa Allah zargi kake yi. Al-yawma naqtimu ala afwahihim, ranar za a doɗe bakin mutum, hannunka da gabanka ne za su yi magana. Wallahi ba lauya za ka ɗauka gaban Allah ba. Kar ka yadda ka je gaban Allah ka kashe mutum, ko an yi tarayya da kai wajen kashe mutum, wallahi kar ka je gaban Allah da wannan. Mutum ma mashin, mutum ma shirme, in ka bar shi ba ta kusa mutuwa. Ka kalli mutum yana kan tafiya ka ce Allah sarki, ku ba shi shekara 100, in bai mutu ba sai ya roƙe ta. Da kanshi za ka je na roƙonta. Yara suna kallon shi, ka ga wannan tsohon ya ƙi ne Mutuwa.
Ya ƙi mutuwa.
Sai ka gana cewa gawa ta ƙi ne rami. Abin da ake nufi kai da Allah ma ka mutu mana, haba, ba shi ne duniyar ba. Kuma za ka kana damun kanka. A'a, an koro ɓarawo, ya haƙuri, an koro ɓarawo, sai ku zo ku sa itace ku tare jigar ku mutuwa. Ya ce da ku a shari'a hukuncin ɓarawo kisa ne. To sai ya mutu, sai ka ga cewa ranar tashi ba za ka ba shi wala sai kun zauna. Malamai, abin da nake ƙoƙarin faɗa mana, duk yadda za a yi ka gaba ka shiga wata malam kai, kuma kada ka sa hannunka akan abin da zai jefa ka cikin wutar ne Jahannama, domin Allah zai tambaye ka. Ku gane, ba fa wannan binciken da ake a duniya ba shi za a mara tashi alƙiyama ba. Wani lokacin za ka daɗa kawo dalilai, ai an yi kaza, an yi kaza. Ranar tashin alƙiyama za ka zo gaban Allah, kuma Allah zai tambaye ka, kuma ana buƙatar ansa a hannunka. A laifin wane, laifin wane, ba fa za ka gaya wa Allah wannan kalmar ba. Ka zo gaban Allah kuma ka kashe mutum. Allah ce wala yaqtulu nafsan allati harrama Allah illa bil haqqi. Kuma na ce wala yaznuna, ba sa yin zina sun fi ƙarfinta. Kamar shi ya yi zina ya fi ƙarfinta. Lokacin da Hindu matar Abu Sufyan ta zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi baya a ita, da aka yi cewa la ya ati da butari ya tsari da hu bai da aidihim wa aidi la ya ati da ta ce ya Rasulullah, wa taznil hurra? Ta ce yanzu ya ba baiwa ba, dama tana zina. Ita ya ce cikakkiyar ya ce, ba baiwa ba ce ita, dama ya tana zina. Ba ta san da magana ba, ba ta san Allah tana faruwa ba. Aka ce mu baya a ce to ita ne ba ta yi. To haka kai ma ka da kallon kanka kamar ni in yi zina. Idan baka san sakamakon ba, Allah ce wa man yaf'al zalik, duk mutumin da kuma hakan ya aikata, Allah ce yalqa asama, ya haɗu da zunubi babba in ji Allah. Ga sakamakon zunubin in ji Allah.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, ranar tashi al-qiyama za a ninninka masa azaba in ji Allah. Wato aka ce fa azabar Allah ba irin ta duniya ba ne, ba fa ciwon karkare ba ne, ba jan baɗa ba ne da kuke kira ɗan uba, ba ciwon haƙori ba ne, ba kuma ciwon kunne ba ne. Ko waɗannan da na ambata ka san ba ƙaramin bala'i ba ne. Idan aka ce za a haɗa maka da ciwon haƙori da karkare da jan baɗi da ciwon kunne lokaci guda, ba a maki za ka roƙi Allah wata kalma ba zan faɗa ba. To ranar tashin alƙiyama wannan ba azaba ba ce malam. Azabar Allah tabaraka ce inna azabar rabbi jana ce gairu ne ma'amur. Wallahi baka isa ka amince mata ba, bala'i ce wannan azabar. Allah ce wannan azabar yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama. Ranar tashi alƙiyama Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa za a ninninka masa azaba. Kan nan da a ce ma za a bar azabar ya samu tsira kawai, ai da an ce an ɗan kai wani gaci, a ce zai wani a wutar jahannama ya yi shekara biliyan 1 kafin ya fito. Kuma wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Rana ɗaya wurin Ubangiji shi ne shekara 1000 a lissafinka. Rana ɗaya irin wannan ranakun guda ɗaya zai kai guda 360, kayi shekara ɗaya sai ka yi miliyan. Ba fa Allah ya sauke. Allah ce wa yakhludu fihi muhana, zai dawwama ne shi a ciki, shi ba zai fito ba, ya dawwama cikin irin wannan azabar ninkakkiya kuma muhanar cikin wulaƙanci, in ji Allah. Allah ya sauke. Ana za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan wanda kuma ba za a yi masa wannan azabar ba. Allah mana jagoranci.